A cikin jam'iyyar ADC, jerin 'yan takarkari guda uku ne jigajigai. A farko dai an zaci Atiku Abubakar ne kaɗai jam'iyyar ADC za ta tsayar bayan da ya yanki tikitin takarar shugabancin ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar. A yanzu haka kuma ana samun wasu na ci gaba da fitowa kamar a Rotimi Amaechi da ake expecting ɗin cewa zai iya kasancewa mataimaki ga Atiku Abubakar a yayin gabatar da wannan takara ta jam'iyyar ADC. Duk da dai ƙalubale da abubuwa da suke ci gaba da faruwa a ƙarƙashin jam'iyyar ADC, yanzu kuma hankula sun karkata ne dangane da batun jingine shari'ar da kotun tarayya ta da kuma kotun appeal, bayan da kotun tarayya ta yanke hukunci kuma ta ba da umarnin a koma kotun appeal, wanda hakan ya sa mutane ke kallon cewa tamkar ba a shirya yi ma jam'iyyar ta ADC adalci ba. A yanzu haka dai bayan komawa kotun ta appeal kuma ana ci gaba da gabzawa tsakanin lauyoyin Sanata David Mark da kuma na Nafi'u Bala Gombe, wanda ke kalubalantar sahihanci da kuma rijistar jam'iyyar ta ADC. Duk da hukumar zaɓe da ma kotun sun tabbatar da cewa ba za a soke wato abin da ya shafi rijista na jam'iyyar ta ADC ba. Yanzu dai turka-turka akan halacci na wato wasu shari'o'in da aka shigar a gaban kotun ne, kuma kotun a zaman da ta sake ɗage shari'ar kuma bata saka rana ba ko watan da za a dawo domin ci gaba da sauraron ƙaras. A yanzu haka kuma jerin 'yan takarkarin nan guda uku, Rotimi Amaechi ya sayi fom domin gabatar da wato ƙudurinsa na neman takarar shugabancin ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar ta ADC. Haka kuma Atiku Abubakar, wanda shine babban jigo kuma ɗan adawa da za mu iya cewa ya zama lamba ɗaya a Najeriya, kuma an daɗe da hasashen cewa Atiku Abubakar ɗin ne ya fi dacewa a tsayar a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa. Kwatsam kuma sai ga Hayatuddin Muhammad, wanda shi ma ya yanki tikitin takarar shugabancin ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar ta ADC gaba ɗaya. Mai yiwuwa muddin ba a samu damar ba a samu sasanci ba a wajen consensus, dole ne sai an yi primary election a tsakanin Atiku Abubakar, Rotimi Amaechi da kuma wato Hayatuddin Muhammad. Wa kuke tsammanin ya fi dacewa da ya yi ma jam'iyyar ta ADC takara a shekarar 2027 domin karawa da jam'iyyar APC?